Okay, so jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan bidiyon kuma a cikin wannan lokacin. Okay, so a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka yi information gathering ta hanyar samun pics. So ka samu hoto misali, ko hotonka ko hoton wani, so zaka iya information gathering akan shi, ka ga nawa ne a duniya, sannan kuma wani gari da wani gari ake samun shi. Okay, so ma'ana dai hoto kawai, ka samu hoto, zaka iya neman bayanai ta hanyar hoton kawai, ka samu inda yake hoton kawai da kuma inda mai irin shi, irin siffofin shi guda nawa ne ake da su a duniya, sannan kuma daga wace ƙasa da wace ƙasa suke. So wannan zai taimaka maka hanyar da zaka information gathering gaskiya sosai akan hoto. So amma wannan hanyar wasu sun santa, wasu kuma ba su santa ba. So wanda ba su sani ba gashi nan, wanda kuma suka sani sai su ƙara ilimi akai. Okay, so amma kafin ne da wannan ne farkon zuwan ka cikin wannan channel mai suna Mobison TV, so kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, hakan sa mu tabbatar cewa lallai kana tare da mu. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Okay, so hanyar dai kowa ya sani cewa ana samun wasu bayanai ne na wasu lambobi ko wasu abun nan. So amma wannan kuma na hoto ne, sannan kuma ba wani abu ne wanda zai kasance yana da yawa ko kuma wanda zai ɗauki lokaci a ciki. So muna da hanyar yin nemo bayanai da yawa, hanyar samun wasu bayanai wanda suka danganci dai information gathering na abubuwa da dama dai. So a kullum kamar yanzu zan ƙara maimaitawa, kada ka raina information gathering ko ya yake, domin watan shi zai maka amfani. Sannan information gathering da kake gani yana ɗaya daga cikin babban ɓangare na hacking. So idan baka samu bayanai ba, ta ya zaka hacking? Ta ya zaka koyi hacking? Ta ya zaka yi hacking ɗin mutum? So za ku ga ana ta information gathering, information gathering, information gathering. Wallahi wannan abubuwan step ne na farko wanda dole ya kamata ka san su. Idan baka san su ba, ta yadda za ka zama hackers ba, ta yadda za ka ma iya hacking. So ina amfanin hackers bai iya yi bincike kan mutum? So kun gani? Okay, so hanya ta farko da zamu bi, okay, duk da dai na ce hanya ɗaya ma za mu yi a nan ciki. So in ta kama maida shi series, sai mu maida shi ta yanda zamu riƙa yin shi dalla step by step. Okay, so amma dai idan mutum na so a ci gaba da series akan shi hakan, so zai yi mana comment a ƙasan ne, sannan ya danna mana like. So hakan zai sa mu gane cewa lalle yana so a yi abun nan akan shi ne, yana so a yi information a gathering, yana so a fara series information gathering na wanda suka danganci pics haka, ko kuma wanda suka danganci dai wani abu wanda za ka samu bayanai na wani abu dai wanda zai kasance kamar ba a samun bayanai akan shi. Okay, so wannan hanya ce karama wadda za ku ga wasu sun raina ta, wasu kuma za su ga tana aiki. Okay, so da fari za mu shiga cikin Google Chrome, Google. Okay, za mu shiga cikin Google. Bayan mun shiga Chrome browser, okay, Google ɗinmu kamar haka. So wayannan ba kowa take ba su shi ba, Google ɗin nan. So amma kai zaka iya ɗauko ta, idan kuma ya kasance kana da ita, to lafiya lau kenan. Zaka zo cikin Google ɗin nan. So Google da kuke gani tana yi samun bayanai, ana samun bayanai da ita sosai ta hanyar sa wasu abubuwa. Ka ƙara bincike akan Google sosai ta yadda zaka nemi wasu bayanan akai. Okay, so da mun shiga Google haka kamar haka, ki za ku ga sun ba mu wasu tab tab guda uku nan gwaran in kuka lura, wanda za ku ga kamar kun raina su, ga na voice, ga kuma na hoto haka dai. Okay, so wannan da kuke gani su ne wa'inda za ka yi information gathering ta yadda ko da baka san sunan abu ba, za ka iya rubuta shi a karanta shi a nan. Misali, akwai turancin da za ka iya karantawa amma ba za ka iya rubuta shi daidai ba. So da ka buɗe bakin ka ka karanta haka, su za su nemo maka duka bayanan nashi wanda suka ci haka. Like bari mu yi magana a nan cikin, okay, best hacking tools. Okay, something went wrong. Ina amfani da mic ɗin da wannan ne ba zai iya yi amfani recognizing da mic ba. So amma dai bari in cire shi ku ga. Okay, bari mu ga. So ba ma dai wannan ba, bari mu dai mu gama wancan ɗin tukun sai mu dawo ta kan shi. So amma kai da ka shiga cikin nan guraren zai yi maka abu nan kamar haka. Za ka yi bayani, sannan za ka yi jawabi a ciki, sannan zai amsa ma. Okay, so hanyar da muke magana akan ta ita ce wannan hanya ta biyun nan. Okay, so hanya ta biyun nan za mu shiga cikin haka, za mu zo wurin kyamarar nan, da mun danna shi haka mun latsa. Okay, za ku ga sun kawo mana hotuna kamar haka, hotunan mu. So misali ina so in samo wani hoto yanzu mai kama da wani. Okay, bari mu nemo wani hoto mu ga. Mu ga wani hoto zan nemo.
Bari in nemo wani hoton sai in sa mu gani, mu gani, mu gani. Ok, so ga hoton wani kwabo nan. Ok, so za ku ga gashi na yanzu na samo hoton kwabo ga nan a ciki. So yanzu abin da zaka yi, zaka danna tab kamar haka. Da ka danna zai sato maka su da yawa. Ka gani? Kun gani? Su za su dinga faɗi maka kwabo kwabo ne. Gashi nan kobo in Nigeria, menene da menene, Nigeria kobo, an kirkire shi tun yaushe. So wannan hanya ce wadda ko jarabawa aka ma aka a makaranta, ita kanta zaka iya samo bayanai ta hanyar hoto, sannan kuma zaka iya gano abu. So kun ga gashi nan kwabo kwabo ga su nan kala kala, ba kuma na ƙasar mu kaɗai zaka samu ba. In dai ya kasance kwabo ɗaya kwabo ɗaya ne, so duk zaka iya samun shi a cikin da na wace ƙasa ne, wace ƙasa ne, ko ina yake zaka same shi a nan. Sannan idan ka tafi za ka ga yanan guraren suna rubuta information. Ka gani, United Arab Emirates. So za ku ga yanan dai sunan kin suke babbada na gaba ɗaya garin da yanda abin yake. So wannan hanya ita za ta taimaka maka wurin nemo bayanai wanda suka danganci hoto da kuma wasu abubuwan da suka danganci dai magana. Ok, so duk za ku gani ga su nan yanzu duk kun ga kawai dan kwabo na ɗauko, amma ga nan sun bani da yawa. So za ku ga na ƙasashe ne kala-kala, daban-daban, iri-iri, ga su nan kowace ƙasa da kalar kwabo ɗinta. Kun gani, ga yanan tun lokacin kwabo, sannan ga lokacin da aka yi shi a wannan guri kaza, an ƙirƙire shi ne a kaza da abin nan 1939, ga su nan, nan kuma 2013 menene. Ok, so hanyar da zaka bi kenan ka information gathering akan hoto ko kuma a hoto wanda ya danganci a irin wa'annan abubuwan. Ok, nan kuma gashi nan kobo in Nigeria 1973. Ok, so duk wannan abubuwan za su taimaka muku wurin karatu ta yadda kawai da ka samu hoto a za ka iya nemo shi a ciki. Misali yanzu makaranta ce za ku yi jarabawa, sai kasance an zana muku wani abu, an ce ku nemo inda ko ku nemo shekarar shi nawa ko kuma tun yaushe aka ƙirƙirai. Misali a gwamnati yake, so a gwamnati din kuma ok, so za a iya samun shi a civic, za a iya samun shi kuma a wannan. So ga kuma manyan makarantu haka za a iya sa shi a. Ok, bari dai mu gani. Za ku iya yin bayanai duka duk a ciki, za ku iya gano shekarun da aka yi shi da kuma lokacin. So maybe ko da ba na hoton bai ɗauka ba, kun san cewa akwai inda za ka samu asalin hoton a cikin intanet. Da ka yi searching ɗin shi, ka yi downloading ɗin shi a nan guraren, ka zo ka ɗauko shi ka ɗora. So hanyar za ta taimaka maka kawai sai ga ta nemo shi da kanta. Ok, so hanyar da ake bi kenan a sami information gathering wanda suka danganci wannan. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku comment idan kuna so mu ci gaba da series akan hakan. So idan muka ga mun samu comment da like sosai, hakan na nuna kenan cewa za mu ci gaba da shi wannan series din wanda ya danganci information gathering. Ok.